Labarin Ɗaluta ko? Ɗaluta, in ba ku manta ba, wani bawan Allah ne a cikin Bani Isra'ila wanda yake ɗebo musu ruwa akan jakinsa kuma ya musu kiwon dabbobi. Sun zo sun samu annabin Allah Sham'unu a wannan lokacin, suka ce da Allah ka roƙa mana Allah ya aiko mana da shugaban ƙasa a cikinmu. Duk wanda aka zaɓa Allah ya ce shine sai ya zama shugabanmu. Ya ce ba komai, sai ya roƙi Allah. Sai Allah ya aiko da mala'ika Jibril da wata sanda doguwa. Ya ce kaga wannan sandar, duk wanda ka auna kaga tsawonsa ya kai tsawon sandan nan, shine shugaban ƙasa. To shi Ɗaluta jakinsa sai ya ɓata ba a gan shi ba. Sai ta gurin annabin Allah ya masa addu'a, Allah ya bayyana masa jakinsa, ko kuma a roƙi mutanen gari a taimaka a siya mai wani, tunda talaka ne a cikinsu. Da ya zo sai ya ɗauko sanda ya gwada, sai ya ga kansa ɗaya. Ya ce ai kai yanzu ka zama shugaban ƙasa, magana a siya ma jaki ma ai ba ta sa. A gane? Inna Allah qad ba'asa lakum Daluta malika. Lalle Allah ya aiko muku ko ya sanya muku Ɗaluta shine shugaban ƙasa. Haka ya tara mutan gari ya gaya musu. Me suka ce? Qalu anna yakunu lahu mulku adana. Suka ce ta yaya zai zama shugaba a kanmu? Wala na ahqqu bi mulki minhu, mu muka bi cancanta da shugabanci ba shi ba. Sai suka ce mai a gaba? Walan yuta sa'atan. Kaga fataha ko shine wannan katin namu, ja'ala fil amri sa'atan walan me yuta sa'atan min al mal. Shi da bai da yalwar dukiya, mu ne masu kuɗi, ba kuɗin kamfen, ya zama shugaban ƙasa. Sai Allah ya ce me? Qala inna Allah astafahu alaikum. Allah ya zaɓe shi a kanku, kuna so ko ba ku so. Wa zadahu basdatan, sai Allah ya ƙara masa yalwa fil ilmi, a iliminsa ya ƙware, ya iya jagoranta jama'a. Wa kuma me? Wal jism, jikinsa kuma sai Allah ya shi ya ƙara masa kumari. Shi sa ga duk sanda ka zama shugaba za ga Allah ya ƙara ma kumari, ka ɗan ciki haka. Kada ke ganin kamar ka ci kuɗin ƙasa ne, a'a, kujerar ce haka, an gane ku? In dai ka hauta za ka samu ƙwarewa, kuma za ga ka ɗan yi kumari. Dama ana ganin ka kamar ka ɗan yi duhu, duk da ma talauci ne, sai gaskan naka ya dawo. Da ana ganin kamar a rame, duk babu ci. Kana hawa kujerar sai a ganka gwanin sha'awa, farinka ya dawo, ƙiba ma ta dawo. Sannan sai ka samu fikira da fahimta, ka jagoranci mutane kamar yadda ake buƙata. Sai dai ka sa son zuciyarka, shine za ga mutane suna yin abubuwa ba daidai ba.